Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Libya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin yake gabata tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran kai tsaye ne domin ku saurara ku ji yadda kanun labaran suka kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Libya ne, shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun canje-canje mabambanta sakamakon juyin mulkin da aka yi mata. Haka zalika kuma sakamakon shugaban ƙasa da ta samu, wato shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa ci gaban da yake kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana da alaƙa da juyin mulkin da aka yi, domin yana so ya tabbatarwa da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar cewa yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin idan ba za ka manta ba, a lokacin da aka yi juyin mulki, mutane da yawa suna mai mummunan zato a kan mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, sai ga shi kuma ya ba wa maƙiya kunya. A halin yanzu ga rahotannin ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Domin a halin yanzu su ma ƙasar Libya wani babban al'amari ya faru a dangane da lamarin ƙasar. Ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Cin zarafin mata da yara ƙanana a zamantakewar aure na ci gaba da ƙaruwa a Jamhuriyar Nijar, duk kuwa da ƙoƙarin da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma gwamnati ke yi wajen yaƙi da matsalar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana girman wannan ƙalubale har ma da gudunmawar ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su SOS, ga kuma abin da ya tattaro mana.
Shekaru da dama kenan dai da jama'a ke nuna damuwa dangane da yadda matsalar cin zarafin mata da yara ƙanana a cikin zamantakewar iyali ke ƙara ƙamari a birane da ƙauyuka na ƙasar Nijar. Lamarin da ke gurɓata tarbiyyar yara da ta zamantakewar aure da ma rayuwar al'umma baki ɗaya. Kuma ƙungiyar SOS Femmes et Enfants Victimes de Violences Familiales na a sahun gaban wannan kokowa a Nijar. Kuma shugabata Malama Maryama Musa ta bayyana mana wasu daga cikin nau'o'in cin zarafi da ake fuskanta a zamantakewar al'umma da ta aure a ƙasar Nijar.
Cin zarafin dai na farko dai kashi da rashin kulawa, kamar cimaka, tuwa. Namiji ko yana aiki yana samun biya, wani bai biya mace buƙata da ɗiyanta. Akwai wani irin musguna kuma na yawan hwaɗe da yara 'yan mata ake musu. Akwai na cikin gidaje, akwai wanda lega in suka sha ƙwayansu sai su musu tarayya su halaka su.
Su wannan mun sha ganin ire-iren su ana kawo su wajen mu, muna kai su likita.
To sai dai domin fuskantar wannan matsala akwai tarin mazaje da su ma suka shigo ana damawa da su a cikin wannan kokowa.
Duk abin da ya shafi al'umma, an yi zancen mace, an yi zancen namiji, to cuɗa nan cuɗa ka ne. Ni ƙarfi kai dubara shi zai sa a samu damar fita daga cikin wannan ƙangi na musgunawa da ya danganci jinsi. Mata suna yi, maza suna yi, amma alƙaluma sun nuna cewa mazan sun yi yawan yin abu. To ana son abin ya sauya, tilasta maza su kawo tasu gudunmawa.
Hukumar kula da mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNIFEM na daga cikin ƙungiyoyin da ke tallafawa ƙungiyoyin da ke wannan kokowa a Nijar. Kuma shugabarta Rachel Jangone Mian ta bayyana gamsuwarta da ƙoƙarin da ta ce wasu ƙungiyoyin ke yi a ƙasar ta Nijar a wannan fanni.
Des questions en rapport avec la lutte contre les violences faites aux femmes et aux
Ta ce akan wannan batu na yaƙi da musgunawa mata da yara, na yi sa'ar aiki da ƙungiyoyi irin su SOS Femmes et Enfants Victimes de Violences Familiales waɗanda suka share shekaru suna wannan kokowa. Na yi aiki a ƙasashe da dama a duniya, amma kuma ban taɓa ganin cibiyar kula da mata da yara da ake musgunawa ba wacce ta ginu ta kuma take da tsari kamar wannan da na ziyarta a yau ta SOS. Don haka nake kira ga gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan Nijar da ma masu hannu da shuni da su ci gaba da dafawa irin waɗannan ƙungiyoyi domin ganin nan da 'yan shekaru Nijar ta yi nasara a cikin wannan kokowa.
Des violences faites aux femmes et aux filles deviennent une réalité au Niger.
Sai da kuma yanzu haka 'yan Nijar da dama ne ke ganin akwai buƙatar samun ƙungiyoyi su ma da za su mayar da hankali ga kare haƙƙin ɗaruruwan mazaje waɗanda suke fuskantar musgunawa daga cikin iyali a cikin gidaje ba tare da amma wani ya kula da halin da suke ciki.
Dai Nijar ɗin, gwamnatin sojin ƙasar ta bijiro da tsarin amfani da ma'aunin sikeli wajen gudanar da kasuwancin hatsi da sauran amfanin gona. Gwamnatin ta ce ta bullo da tsarin ne domin tabbatar da adalci a harkar kasuwancin na hatsi. Daga birnin Damagaram, wakilin mu Larwana Malam Hami na ɗauke da rahoto kan tasirin shirin ga 'yan kasuwa da ma manoman ƙasar.
Sayan cimakar ta hanyar ɗora sikeli da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar na a zaman cika alkawalin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ɗauka tun bayan hawanta kan karagar mulki a farkon damuna, a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke tsakar fama da matsalar tsadar rayuwa sakamakon rufe iyakoki bayan juyin mulki da ECOWAS da sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka ƙaƙaba ma ƙasar takunkuman karya tattalin arziki. Game da manufar sikelin da gwamnatin ta aza, a cewar gwamnan Damagaram Kanar Isufu Labo ta kafar talbijin ta ƙasa.
A taimaka ma manomi ya sayar da abincin shi cikin ƙasa, kuma ya zanto abincin nan namu bai hita ba zuwa ƙasashen waje. Kuma wanga tsari muna kira ga sarakai, ga masu garura, ga duka ma'aikanta, kowa ya buɗe idanu domin mu bi sau da kafa abin da za a yi.
To amma a cewar Haruna Lawali Barau, daraktan ma'aikatar rumbun tsimi ta OPVN, ma'aikatansu za su bi manyan kasuwanni su ɗora sikeli duba da isasshen halin da gwamnati ta ba su.
A halin yanzu abin da muke da shi a hannu zai ba mu damar mu sai kaya wanda suka kai ton 3,160. Sayan abincin zai ɗore har zuwa ƙarshen 31 Disambar, kuma akwai dama a ƙara wata guda bayan wannan.
Wasu manoma da suka kawo cimaka daga karkara sun bayyana cewar dole ce ta sa suke tunkarar 'yan kasuwa.
Amma kuma mu san ba inda ake sayan na gwamnati, mu dai akan hanyar muke saida, kawai da can za mu kai mata, dan saboda mu ma muna tamanin wata rana ta saida mu yanda muka saida mata.
In mun saida da daraja za mu sayi wasu abubuwan ai. Mu musamman wurin da ake kaiwa ne.
To ko me Sani Nasaru na ƙungiyar manoma zai ce game da sikelin?
Abin da muka gani an yi latti, kamata a ce Oktobar aka fara, saboda mun gani 'yan kasuwa da suka ji wannan labarin sun funsuma a cikin daji suna sayan abinci. Da Oktobar gwamnati ta hito za ta ma 'yan kasuwa samun cimaka daga hannun manoma. Latin wannan shine kawai matsalar mu. A bar latti da an ce Oktobar gwamnati riga 'yan kasuwa. 'Yan uwan mun ce su riƙe abincin su, kar su wasa su sake shi da wuri. To in sun ji tamu yana yi wa gwamnati samu.
Duk da gwamnan jihar Damagaram ya yi kira ga hukumomi na bariki da na gargajiya da su buɗe ido kuma su kasa na zomo, a nasu waje 'yan farar hula na MGR ta bakin Mustapha Adam na da ra'ayin cewa.
Insha Allah mu dai ta hanyar mutane da gare mu ko ina za mu sa ido, duk tsarin da gwamnati ta hudo shi to zan mu sa ido dan a yi shi tsakani da Allah, wanda ko muke tsammanin ba daidai ba ne ba za mu ga ma hukumomi don su ɗauki matakai.
A bisa dukkanin alamu dai rashin fara sikelin a lokaci game da karamcin waye kai na wuraren da aka keɓe na iya taka rawa cikin tafiyar.
Ƙasar Libya ta ƙaddamar da 'yan sanda na Hisba waɗanda za su tilasta wa mata bin dokoki da tsare-tsaren addinin Islama, wanda hakan ya yi hannun riga da manufofin ƙasashen yammacin duniya.
'Yan sandan Hizban dai za su fara gudanar da aikinsu a watan Disamba na wannan shekara. Musa Tijjani Ahmad na ɗauke da rahoto kan wasu daga cikin ayyukan dakarun Hizban na ƙasar Libya.
Wasu daga cikin ayyukan 'yan sandan Hizban sun haɗar da tilastawa mata daga shekara 9 sanya mayafi ko hijabi, tare kuma da hana su yin shigar da bata dace ba, har ma da batun hana matan tafiye-tafiye ba tare da muharrami ba. Kazalika, hukumomin ƙasar sun hana cakuduwar maza da mata a waje guda a yayin gudanar da taron bikin aure ko kuma na al'ada. Ministan cikin gida na Libyan da ke samun goyon bayan ƙasashen yammacin duniya, Ahmad Al-Trabelsi, ya ce 'yanci a Libya na da iyaka, kuma duk wanda bai yarda da tsare-tsaren ƙasar ba to ya tattara ya nasa ya nasa ya bar Libyan zuwa ƙasashen ƙetare.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Libya ka ji yadda rahotannin suka kasance a halin yanzu. Haka zalika kuma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, shi ma na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, kai ma na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan rahotannin da suka saurara. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mai sauraro, me za ka iya cewa a kan rahotannin da ka saurara a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Domin kuwa na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan labaran da kuma irin abubuwan da suka faru. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke ta kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta dai muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka a kan irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.